Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 33. Gwamna na zaune a ofis, COS ya shigo. "Ranka shi daɗe, kana da saƙo." Gwamna ya buɗe envelope ɗin da aka miƙa masa. Kafin ya fito da abin da ke ciki, COS ya ce, "Your Excellency, demands na kidnappers ɗin kenan." Hoton da gwamna ya gani ya sa shi miƙewa a tsaye babu shiri. "Me suke so? Me suke buƙata?" Babu komai a cikin envelope ɗin sai hoton nan. Hakan ya sa ya juya bayan hoton inda aka rubuta miliyan 500 nan da kwana 2. Babu shiri gwamna ya zauna akan kujera. Ba wai kuɗin ne ya ɗaga masa hankali ba. Kwana 2 da suka rubuta na nufin za su iya yi wa Asiya komai idan ba a kawo kuɗin ba nan da kwanaki 2. Ya rintse idanunsa, amma hoton Asiya yake gani zaune akan kujera an ɗaure mata hannu, ƙafa da baki. Yanayinta na nuni da tana cikin wahala. "Me za mu yi ne, ranka shi daɗe?" Gwamna dai bai yi magana ba, sai kawai ya ɗaga masa hannu. Bayan COS ya fita, Gwamna Saifuddin ya shiga tunani. Umaru Kwam, Yallaɓai, Alhaji Sani, duk wasa suke da hankalinsa, amma babu abin da zai iya a halin yanzu, sai dai ya yi abin da zai ceci rayuwar ɗaliban da aka sace da kuma matarsa. Asiya bata cancanci haka ba, bai sani ba ko ta ma san mahaifiyarta ta rasu. Ko ya za ta ji idan ta dawo ta tarar da rasuwan? Yana fita daga ofis kai tsaye gida ya wuce. Fayil ɗin yana nan a saman durowa har yanzu, can kuma sai ya ɗauki fayil ɗin ya fice daga ɗakin cikin sauri. "Your Excellency, kai ne da kanka a gidana?" Yallaɓai ya faɗa yana saukowa daga matattakala. "Bismillah, ka zauna." Ya nuna masa kujera yana murmushi. Gwamna ya ajiye takarda akan center table ya ce, "50% na cabinet nawa ne. Na yarda ba za a ɗau sabbin ma'aikata ba, amma ba za a rage albashin ƙananun ma'aikata ba." Gwamna da Yallaɓai suka tsaya kallon kallo, kowa da abin da ke tunani a ransa. Gwamna ji yake kamar ya shaƙe tsohon nan kowa ya huta, shi kuma Yallaɓai yana hasaso wani abu game da Gwamna Saifuddin ɗin ne. "Shikenan, na yarda da gyaran da ka yi. Idan wani abu ya samu matata ko kuma ɗaliban da aka sace, yarjejeniyarmu ta tashi, ba abin da zai same su." Gwamna ya duƙa ya saka hannu a takardar, yana ɗagowa Yallaɓai ya ce, "Seal." Gwamna bai yi magana ba, ya ciro seal ya manna a kan takardar. Lokacin da gwamna ya tafi, Yallaɓai sai ya shafa gemunsa ya ce, "Tana da tasiri a rayuwarka." A kwana na uku da Gwamna Saifuddin Kacalla ya sanya hannu a yarjejeniyar Yallaɓai, 'yan sanda suka gano maɓuyar kidnappers suka far musu. An kashe kidnappers biyu yayin da sauran suka tsere. Aka kuɓutar da ɗaliban nan duka, inda aka wuce da su asibiti saboda a tabbatar da lafiyarsu. Gwamna na samun wannan labari ya fara murmushi yana hamdala. Ya damu da ɗaliban kamar yadda ya damu da matarsa, amma jin cewa ba a samu Asiya ba sai hankalinsa ya tashi. Ya dai yi ƙoƙarin danne zuciyarsa. Sawa ya yi a shirya masa tafiya zuwa asibitin da aka kai yaran, zai je ya duba su. A ɓangaren Umaru Kwam kuma tamkar ya haɗiyi ransa saboda baƙin ciki. Bai san me yasa Commissioner of Police ya shammace shi haka ba bayan irin maƙudan kuɗin da ya bashi. Lokacin da ya kira shi ya tambayi bahasi, cewa ya Yallaɓai ne ya ba su umarnin su nemo yaran ko ta halin ƙaƙa. Yallaɓai! Ya furta sunan da ƙarfi. Tabbas Yallaɓai ya fi shi ƙarfi, ya yi zama a ƙarƙashinsa kuma ya san tasirinsa a jihar da ma ƙasar baki ɗaya. Ba a jima ba ya ɗau waya ya kira Yallaɓai. Ya jima da rabuwa daga jikin Yallaɓai, amma har yanzu yana shakkarsa. Yana riƙe da wayar zuciyarsa na bugawa da ƙarfi-ƙarfi. "Umaru Inuwa Kwam." "Yallaɓai," Umaru Kwam ya kira da tausasasshiyar murya kamar ba shi ke ta zagin Yallaɓai ɗazu ba. "Yau ka tuna da ni kenan. Yallaɓai, ban san me yasa ka ba wa Saifuddin dama ba tun a wancan tafiyar. Saifuddin ba zai taɓa ba ku abin da kuke so ba. He's incompetent. Ba shi da ƙarfin zuciyar yin siyasa. Ka yi kamfen ɗinka ta hanyar da ta dace, Umaru.
Maganar sace yara ba inda zai kai ka. Yallaɓai, kafin ya yi wata maganar aka katse kiran. Idan har wannan ba zai yiwu ba, to zai yi amfani da kuɗi ya sayi ƙuri'u. Idan kika buɗe baki kika faɗi abin da ya faru, tamkar kin kashe iyalan Malam Nuhu Firinsifal ne. Asiya ta buɗe ƙofar gidansu ta shiga. Kashedin da aka mata na yawo a kanta. Tunda aka yi sadakan uku gida ya watse. Musa ta gani yana cin abinci a ƙofar ɗakin Inna Yaha. Yana ganin ta ya miƙe zumbur yana kiran mahaifiyarsa. Inna, ga Anti Asiya, Inna! Inna Yaha tana sallar magariba ta katse sallar ta fito da gudu. Tun rasuwan Umma jikinta yake a sanyaye. Abin da bai taɓa faruwa ba sai ga Inna Yaha tana rungume Asiya. Inna Yaha, ya na ga ɗakin Umma a rufe da kwaɗo? Maimakon Inna Yaha ta bata amsa sai kawai ta fashe da kuka. Ina Umma? Ta je unguwa ne? Ummanki ba ta nan Asiya, ki shigo ciki. Ta kamo hannunta za ta kai ta ɗaki. Asiya ta turje ta ce, ki gaya min inda ta je. Asiya ta zauna a ƙofar ɗakin Umma tana jiran dawowar Abba. Ita dai ƙarya Inna Yaha ta mata da ta ce Umma ta rasu. Sharrin Inna Yaha ne kawai za ta ce Umma ta rasu, Umman tana nan. Gajiya, yunwa, ciwon jiki duk ba su ne damuwar Asiya ba. Ita dai tana son a ce mata Umman tana nan da ranta. Abin da ta gani a TV ba gaskiya ba ne, fim ne. Inna Yaha ta ce Musa ya je ya kirawo Abba a masallaci. A hanya suka haɗu don ko minti 2 bai cika da fitansa ba ya shigo biye da Abba. Asiya, Asiya, kina lafiya? Ke ma 'yan sanda ne suka kuɓutar da ke? Abba ya tambaya yana riƙe hannun Asiya. Tun da la'asar da suka ji labarin an samu ɗaliban nan suke sa ran su ji an samu Asiya, amma shiru. Ya kira gwamna don ya tambayi labarin Asiya, amma gwamna bai ɗauka ba. Bayan sun ɗan nutsu, Abba sai ya fara yi wa Asiya nasiha akan mutuwa, daga ƙarshe ya sanar da ita rasuwar ummanta. Mutumin da take tunanin zai ƙaryata labarin da ta ji, sai gashi ya sake tabbatar mata da mugun labarin nan. Abba, da gaske sun kashe min Umma? Kul Asiya, kul kika sake magana irin wannan. Sai ka ce jahila? Abba, addu'a zaki mata ba ƙorafi ba Asiya. Addu'ar ki take buƙata yanzu. Asiya ta sunkuyar da kai sai hawaye. Na kai miki ruwan wanka Asiya, ki je ki yi wanka sai ki zo ki ci abinci. Inna Yaha ta faɗa lokacin da ta shigo falon. Ba Asiya ba, shi kansa Abba ya yi mamakin kalaman Inna Yaha. Gwamna yana hanyar zuwa gidan Yallaɓai bayan ya bar asibiti, Abba ya kira shi. Da kanta ta dawo? Ba abin da ya same ta ko? Gwamna ya faɗa cike da farin ciki, ya ma manta da sirikinsa yake magana. Yana gama wayar ya sa aka juya da shi. Da farko gidan zai wuce direct, sai ya ga idan ya je haka zai ja hankalin jama'a, shi yasa ya fara zuwa can tsohon gidansa. Ya ce direban gwamnati da escort su wuce can government house, yayin da shi kuma ya shige motarsa, direbansa ya fice da shi. Asiya ta jima a banɗaki tana kuka kafin ta yi wanka ta fito. Lokacin da ta fito an buɗe ɗakin Umma. Sai ta tsaya bakin ƙofar tana jiran ta ga ko za ta hango Umma kwance a kan sallaya ko a kan gado, amma ba ta gani ba. Gwani da Habibu ne a ɗakin suna magana. Gwani ya ce, Anti, Yaya Ubaidu ya ce a gaishe ki. Ba ta yi magana ba, sai ta gyaɗa masa kai. Abba da Ubaid suna falo lokacin da Abba ya waya da gwamna. Jin cewa gwamna yana hanya, Ubaid sai ya miƙe ya yi wa Abba sallama. Dama yana jira Asiya ta fito su gaisa ne, amma tunda mai guri ya zo, sai mai tabarma ya naɗe. Ina Sumayya? Asiya ta tambayi Ali da ya shigo gaishe ta. Yau ta koma hostel. Har yanzu kana yawon dare ko? A'a, na daina. Ye, gwamna ya zo. Ya miƙe ya fice da gudu jin ƙaran tsayuwar mota a gidansu. Lallai yaro yaro ne. Ko sati ba a cika ba da rasuwar mahaifiyarsa, amma damuwarsa gwamna ya zo gidansu. Asiya ta sauke ajiyar zuciya, ta zuba wa abincin da aka kawo mata ido. Tuwon masara ne da miyar kuka, da alama cikin wanda aka rage na ɗumamen gobe aka ɗebo mata, don babu nama a ciki. Sai ƙullin balangu a leda da aka haɗo da shi, sai kuma Lipton da madara guda biyu na leda da aka ajiye a gefe. Ta ɗebi siga ta saka a Lipton ɗin, ta gauraya ta fara kurɓa kaɗan-kaɗan. Duk da yunwar da ke cinta, hakan bai hana ta jin haushin gwamna ba.
Da za ta ga fuskarsa, ruwan shayin nan za ta watsa masa saboda yadda ta tsani fuskarsa. Abba ya ta zare wa su Habibu ido, amma yaran nan suka dake suka ƙi tashi daga falon, suka maƙale wa gwamna suna cewa sai ya yi hoto da su. Gwani ne mai hankali cikinsu, don haka Abba ya ce masa, "Lukman, ka je ka kira min yayarku." "Abba, abinci take ci," Ali ya saurin faɗa saboda matuƙar Gwani ya tashi su ma ɗin aikansu za a yi. Abba ya haɗe rai ya ce, "Aliyu, ka yi tilawar yau ne?" Ali ya yi saurin miƙewa don yanzu idan ya yi ƙarya Abba zai sa shi karatun dole. Ganin Ali da Gwani sun fita, sai Abba ya kalli Habibu ya ce, "Ka je ka duba min lafiyar mashin." Habibu ya miƙe yana ƙunƙuni. Bayan yaran sun watse, Abba da gwamna suka sake gaisawa, sannan suka yi wa juna jajen abin da ya faru. Gwamna ya nisa ya ce, "Sumayya ba ta nan ne?" Abba ya ce, "Yau ta wuce hostel." Ganin shirun ya yi yawa, Asiya bata shigo ba, sai Abba ya miƙe ya ce masa yana zuwa. Asiya ta ƙarasa shan shayi amma bata taɓa tuwon ba, bata da appetite na cin komai. Abba ya sallama ya shigo ɗakin ya ce mata, "Ki je ku gaisa, idan kika dawo sai ki faɗi abin da za ki ci." Babu wasa a yanayinsa, hakan ya sa Asiya ta miƙe ta shiga neman hijabi. Lokacin da ta fito daga wanka, jallabiya sabuwa Inna Yaha ta kawo mata. Tana tunanin ma ba zai wuce cikin kayan fati ba ne da ta bar wa Hindatu. Bata san me yasa aka tattara kayan Umma ba, bata san me yasa aka ma rufe wardrobe da ke ɗakin ba. Sai kuma ta tuna cewa yanzu fa kayan Umma sun zama na gado. "Asiya, ba za ki wuce ba ne?" "Abba, hijab nake nema." "Ke da mijinki sai kin wani tsaya neman hijabi?" Da cikin nutsuwa take cewa za ta yi la Abba da kanka, sannan ta yi dariya. Amma yanzu kam babu abin da ta iya faɗa. Sai ta ɗau gyalen kayan wanda har lokacin yana cikin ledar jallabiyar da aka bata, ta yafa gyalen a kanta sannan ta fita. Lokacin da ta shigo waya yake yi. "Eh, ni na ce su wuce gida. Ina tare da Asiya, an sako ta. Amin." Ya ajiye wayar gefe, ya kalli Asiya da ke tsaye ta riƙe ƙugu. Abinka da farar mace har wahala ta sa ta fara dishewa. Duk da haka ta yi masa kyau. Baƙar jallabiya mai duwatsu blue ya amshi jikinta duk da ramar da ta yi. "Asiya," ya furta cike da shauƙi. "Ka zo ka gani ko sun karya min ƙafa ne ko kuma sun datse harshe na? Ki zauna mu yi magana don Allah." Hajijiya ta fara ji, hakan ya sa ta bi umarninsa ta zauna suna fuskantar juna. "Ina miki ta'aziyyar rasuwar Umma. Allah ya gafarta mata." "Kana da bakin ta'aziyya dama? Ai na ɗauka abin da kake so kenan." Gwamna ya ɗan zaro idanu cikin rashin fahimta. "Asiya, ba na so ki ɓoye min komai. Ki faɗa min yadda komai ya faru. Ina suka kai ki? Me suka ce miki? Ina ganin kamar." "Kamar me? Har kana da bakin magana? You are a fraud, Gwamna Saifuddin. Kai munafiki ne kuma azzalumi. Har na fara tunanin taya ka campaign. Ashe kai ka riga ka shirya naka campaign ɗin. You said it yourself. Ni hajar campaign ce. I mean nothing to you. Ta ya za ka sa a sace ni a ranar da mahaifiyata take kwance a gadon asibiti? Ta ya za ka sa a hana ni yi wa mahaifiyata addu'a?" Gwamna ya miƙe tsaye ya tako zuwa gabanta, hakan ya sa ta yi shiru sai nishi da take sama-sama. Ya sa hannu biyu ya miƙar da ita tsaye, sai da idanunsu suka haɗu kafin ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. "Asiya, kina tunanin zan sa a sace ki saboda campaign? Abin da suka faɗa miki kenan?" Ta yi shiru ta kasa magana saboda kusancinsu da ya yi yawa, turarensa da take shaƙa ma kamar jawo ta jikinsa yake. "Wani irin ƙiyayya kike min, Asiya? Me yasa a koda yaushe ba kya min zaton alkhairi sai na sharri? Aurenmu zai iya kasancewa ƙaddara, amma ko a hakan matar mutum matar mutum ce. No matter what, idan za ki min adalci Asiya, a iya zaman da muka yi, ya kamata ki gane cewa ba na wasa da iyalina and you are my family. Kai ka ce su ɗauko ni, kai ka tura min text ka ce na bi su. Akwai wanda ke da number irin naka ne? Ni ba yarinya ba ce, Excellency. Na san yadda 'yan siyasa suke zama a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ka yi amfani da ni ne saboda ka samu mutane."
Ya san tana cikin raɗaɗin rashin uwa, ya san abin da ya faru dole ne ya taɓa tunaninta. Amma idan da za ta iya duban ƙwayan idanunsa, da za ta ga tsananin so a cikinsu. Da ta san abin da ya yi saboda ita, da ba za ta ƙara tunanin zai iya cutar da ita ba. Ina son ki, Asiya. Asiya Shahida ta yi saurin ɗago idanu ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo, hakan ya ba shi daman ƙarasa maganar. Ba zan taɓa cutar da ke ba, ba zan taɓa amfani da ke wajen neman duniya ba. Ina fatan wata rana za ki fahimci hakan. Bai jira me za ta ce ba, bai yi ƙoƙarin goge hawayen da ya gangaro mata ba, bai kuma yi ƙoƙarin ƙara wasu kalaman ba, saboda babu amfanin yin hakan. Har gwamna ya fice daga falon, Asiya tana tsaye tana rawar jiki yayin da hawaye suka ci gaba da zubo mata. Ƙarshe tsayuwar ce ta gagare ta, ta tsuguna a ƙasa, jikinta ya ci gaba da rawa. Kalaman gwamna sun ratsa kowane lungu da saƙo na jikinta. Ina son ki, Asiya, ya fara maimaituwa a kunnenta. Hakan ya sa ta toshe kunnen da hannu biyu, jikinta ya ci gaba da rawa. Lokacin da gwamna ya isa gida, kai tsaye ɗakinsa ya wuce, ya zauna yana tunanin kalaman Asiya. Wani irin tsana ta masa ne? A iya saninsa da ita, shi bai taɓa yi mata komai ba. Da ya fito daga banɗaki, sai ya ga Bilkisu zaune a bakin gado tana jiransa. Na ɗauka gida za ka kawo ta ai. Tana buƙatar kasancewa da 'yan uwanta. Haka ne. Fatan tana lafiya. Ba kya ganin baba ne ya sa aka ɗauke Asiya? Baba kuma? Bilkisu ta faɗa tana kama baki. Anya baba zai iya haka? Ni gaskiya ban yarda ba. Ta faɗa ganin gwamna bai yi magana ba. Lokacin da Asiya ta farka, a gadon asibiti ta ganta, kusa da ita Sumayya ce da kuma Bilkisu Kacalla. Jiya da dare da Abba ya shiga falo ya same ta bata cikin hayyacinta. Har aka kawo ta asibiti bata san inda kanta yake ba. Da sassafe gwamna ya zo ya duba ta lokacin tana bacci. Anty Asiya, ya jikin? Sumayya ta tambaya murya ƙasa-ƙasa saboda tsoron Bilkisu Kacalla da take. Asiya ta ce, Sumi, zan sha ruwa. Sumayya ta miƙe ta wuce wajen ƙaramin firij da ke ɗakin. Sai da Bilkisu Kacalla ta gama waya kafin ta ce, Sannu fa, ya jikin? Asiya ta kau da kai gefe. Darling ya zo kina bacci, ya ce a isar masa da gaisuwa. Asiya ta miƙe zaune ta ce, Tunda ke da mijinki kun samu abin da kuke so, sai ku bar ni ai, ku bar ni na ji da damuwata. Bilkisu ta yi murmushi ta ce, Mijinmu dai ko? Don't pretend cewa ba kya jin daɗin kasancewarki matar gwamna. Allah ya sawwaƙa. Bilkisu ta miƙe ta ce, Zan wuce. Allah ya kawo sauƙi. Daga asibiti, Bilkisu gidansu ta wuce saboda hajiyarsu da ta kira meeting. Sai da ta isa gidan, sai ta ga meeting ɗin su uku aka kira, ita, Sauda da kuma autarsa Halima. Hajiya ta yi musu bayani akan bata ji daɗin yadda aka watse family meeting da suka yi kwanan baya ba. An rabu ranan babu daɗi. Dama tsakanin Bilkisu da Halima babu jituwa, to amma bata san me ya haɗa Bilkisun da Sauda ba. Kasancewa a baya sun fi kusa da juna. Hajiya, yanzu har na gayyaci Halima da Sauda wajen kamfen ɗina su ƙi zuwa? Bilkisu ta faɗa tana kallon Hajiyar tasu. Ni na je kamfen ɗinki, Bilkisu? Allah ya tsare. Sauda ta faɗa tana tafa hannu. Hajiyarsu ta ce, Sauda, wani irin magana ne wannan? Hajiya, ta ya zan amsa gayyatar ta bayan abin da ta yi wa ‘yata? Oh, saboda shegiyar ‘yarki kike fushi? Can ta matse miki, don ko yau na ganta a gidana sai na cire mata ƙafa. Hajiya, kin ji me take kiran Zunaira ko? To ba 'yar shegiyar ba ce? You are 6 weeks pregnant lokacin da aka ɗaura miki aure kuma Bilkisu! Hajiya ta daka mata tsawa. La la la! Aikin ya fara warwarewa kenan. Halima ta faɗa tana miƙe ƙafa akan kujera tare da fashewa da dariya. Sauda ta miƙe a fusace tana faɗin, Bilkisu, kar ki manta akwai sirrinki a tafin hannuna. Zan ga da wani ido zaki kalli Yaya Saifuddin idan ya san kin je an cire miki mahaifa. Subhanallahi, wai lafiyar ku kuwa? Ke Bilkisu, da gaske ne abin da Sauda ta faɗa? Bilkisu ta miƙe tsaye ta ɗau jakarta ta ce, Cire mahaifa ba abin kunya ba ne Hajiya, saboda lafiyata na cire. Amma ki jawo wa Sauda kunne, Idan bata kama kanta ba, ni da kaina zan faɗa wa duniya cewa Zunaira 'yar wani bamaguje ne a jihar Benue. Yau ana drama a gidan nan, Halima ta faɗa tana kwashewa da dariya. Halima! Bilkisu ta kira da ƙarfi. Allah ya huci ranki Excellency, Halima ta faɗa tana haɗa hannunta biyu. Bilkisu ta fice daga falon ranta a ɓace. Bayan fitan Bilkisu, Hajiya ta kalli Sauda tana neman ƙarin bayani game da abin da Bilkisun ta faɗa. Amma Sauda ta yi shiru, ita ma nadama ya damaimaye ta. Hajiya ta san da batun cikin shegen da Sauda ta yi, kuma ƙaryar da ta yi cewa cikin na Usman ne, shi yasa ta bari aka yi auren cikin gaggawa. Ƙuruciya a lokacin da kake ji da kuɗi, jin daɗi da kuma ‘yanci irin na Turawa yana iya saka ka ka shagala ka biye wa son zuciya. A wajen fati ta haɗu da mutumin da har yau ba za ta iya tuna sunan shi ba. Sau ɗaya da suka kasance tare a yanayi na maye ta samu ciki. An riga an saka bikinta da Usman, kuma shi ma ɗin sun taɓa sanin juna, shi yasa ta jona masa cikin. Yanzu shekaru sun ja, amma har yau bata daina nadamar irin ƙuruciyar da ta yi ba. Da safe bayan fitar Bilkisu Kacalla daga gida, Hansa'u ta shiga ɗakinta ta ɗauko akwatin sirrin Bilkisu, ta saka password da aka aiko mata da shi, nan da nan akwatin ya buɗe. Zaro idanu ta yi ganin dami-damin kuɗi na dalas, sai da ta ɗebe kuɗin ta zuba a kan gado, sannan ta ci karo da wasu takardu. Takardun duk wani business da take ne, takardan ƙarshe wanda yake cikin wata jar file shine wanda take nema. Kwanan wata da saka hannu da duk wani bayani game da harkar safarar ƙwayoyi da suke yi tsakanin ƙasar Mexico, America da kuma Colombia yana ciki. Ta zauro wayarta ta fara ɗaukar takardun a hoto. Da ta gama sai ta maida takardun cikin akwatin tare da jera kuɗin a saman su kamar yadda ta same su. Ta maida akwatin inda ta ɗauko shi kafin ta fice daga ɗakin. Ta riga ta samu abin da take so, don haka a yau za ta bar gidan. Kayan aikinta kawai ta ɗauka ta saka a jaka ta rufe da wasu tsummokara ta fito. Ta yi wa masu aiki sallama akan za ta je ta dubo mahaifiyarta a ƙauye. Ita ɗin ta hannun damar Bilkisu ce, don haka ba su zargi komai ba. Tana fita daga gidan gwamnati kai tsaye gidanta ta wuce, ta yi wanka ta canja kaya sannan ta fito. Har za ta fita sai kuma ta tuna cewa ya kamata ta gaya wa Asiya wace ce Bilkisu Kacalla. Ta ga rahoton da aka yi da safe inda aka nuna Bilkisu Kacalla tana matse ƙwalla a gefen gadon da aka kwantar da Asiya, tana faɗin ba za su yafe wa waɗanda suka sace Asiya ba. Idan ka san waye maƙiyinka, za ka iya yaƙarsa, amma maƙiyin ɓoye da wuya ake cin galaba a kansa, saboda ba a san fuskarsa ba, ba a san ya yake ba, sannan ba a san ta ina zai ɓullo ba. Ta nemi takarda ta yi gajeren rubutu sannan ta naɗe ta saka a envelope. Dogon hijabi ta saka a kan kayanta ta fice daga gidan. Ta nemi keke ya kai ta gidan gwamna. Tana shiga gidan ta tambayi masu gadi ina Yaya Bello, aka ce mata ya tafi asibiti. Ba lallai ta sake dawowa gidan ba, sannan kuma tana tsoron ba wa wani takardar. Sai kawai ta shige cikin gidan. Suka gaisa da Uwani, ta ce mata an aiko ta ne ta ɗauki abu a sashen Asiya. Tana shiga ɗakin Asiya ta fara neman inda za ta ajiye mata wasiƙar da wani ba zai gani ba. Sannan Asiya za ta gani da wuri. Ƙarshe dai sai ta saka wasiƙar a tsakiyar Ƙur'anin da ta gani a kan wardrobe na gefen gado. Tana addu'ar Allah ya sa Asiyar da ta ajiye wace kawai za ta gani. Daga gidan gwamna kai tsaye ofis ɗinsu ta wuce. Ofishin oga ta shiga, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ko da hukumomin Najeriya ba su kama Bilkisu Kacalla ba, akwai hukumomi na ƙasar waje da za su shigo cikin lamarin kuma za su iya sawa a hukunta Bilkisu Kacalla da Madam Bintu Chadi. Oga na ganin ta hankalinsa ya tashi, suna gaisawa za ta fara magana ya ce, "Badawiya, baki duba wayarki ba ne?" Wayarta yana silent a koda yaushe saboda aikinta, shi yasa bata ji ƙaran shigowar saƙonsa ba. Ta ɗauko wayar a jaka ta karanta saƙon da ya turo mata kusan minti 10 da suka wuce kenan. "Badawi, ki bar gidan gwamna, an aika wasu su je su kama ki, ki ɓuya inda kika san ba za a same ki ba." Badawiya ta ɗago kai cikin rashin fahimta. Oga ya miƙa mata wayarsa yana ɗaura yatsa ɗaya a kan bakinsa alamar ta yi shiru. Ta karɓi wayar ta karanta abin da ya rubuta. "Ki bar nan, an ce a arresting ɗinki. Idan kika yi gardama an ba da umarnin a halbe ki." Badawiya ta ɗago ido da sauri cikin kaɗuwa. Me ta yi?
Tana yi wa gwamnatin Najeriya aiki sama da shekaru 8 kenan. Oga ya mata nuni da ta ƙarasa karantawa. An ce ke ɗin 'yar ta'adda ce da kika shiga aikin nan don ki samu bayanan sirri. An ce kina shirin tada bom a gidan gwamna. Na gaya miki dama Bilkisu Kacalla tana da protection daga sama. Badawiya ta shiga maimaita inna lillahi a ranta. Ta miƙe da sauri ta fice daga ofis ɗin oga. Tana kaiwa bakin ƙofar da zai fitar da ita daga building ɗin, aka ɗaura bindiga a ƙeyarta aka ce, "Agent Rabi'atul Badawiya Kabir, you are under arrest." Bilkisu Kacalla na isa gida, kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta je ta ɗauko akwatin sirrinta. An gaya mata duk abin da ya faru, kuma da izininta aka rufe Agent Badawiya a kurkuku. Bilkisu ta fito da damin kuɗaɗenta, ta gansu yadda ta bar su, sai kuma ta duba takardunta, duka sun cika. An riga an karɓe wayar Agent Badawiya, don haka ba ta da wata matsala. Tabbas ta ji zafin yadda aka yi ta yi sake irin haka. Ba ta jan mutane a jikinta, amma kuma Hansa'u ta daban ce. She carried her disguise so perfectly ta yadda tsawon wannan lokaci ba ta taɓa zarginta ba. Ta jinjina wa Agent Badawiya saboda a rayuwarta tana son mata masu jajircewa akan aikin da suka sa a gaba. A tsarinta, mace is very powerful. Bayan azahar ɗakin Asiya ya cika da 'yan dubiya, motoci uku suka biyo bayan ta Ale Faruk cike da 'yan gidansu. Fulani da Tabawa ne suka zo a manyan mata, a maza kuma Ale da Baffa Malam, sauran kuma yayyu da ƙannenta ne da kuma jikokin gidansu. Ran Asiya ɓace yake tun tafiyar Bilkisu Kacalla saboda Sumayya ta faɗa mata cewa wasu 'yan jarida sun zo sun yi hira da Bilkisu lokacin da take bacci. Ba ta da lafiya ma ba za a ƙyale ta ba? Ta sake tabbatar wa kanta cewa ita ɗin ba ta da wani matsayi a rayuwar gwamna da Bilkisu Kacalla. Sai dai zuwan 'yan gidansu ya washe duk wani baƙin ciki da kaɗaici da take ciki. Ta yi kewansu sosai. Kaka ta bawa da ta fara ɓaramɓarama a ɗakin, haka Asiya ta bigire da dariya har da ƙwalla. Yau ne rana na farko da ta yi dariya tun rasuwan Umma. Ba su bar asibitin ba sai yamma liƙis. Da dare bayan Isha, Ubaid ya zo dubiya. Ganinsa da Asiya ta yi sai tuno mata da wasiyar Umma. Shi ma Ubaid ɗin a daddafe ya gaishe ta ya fita. Tsoron kasancewa da ita yake saboda abubuwan da zuciyarsa ke ayyana masa. Asiya Shahida ce first love ɗinsa, kuma har yanzu da ya amince zai auri Salma bai ji ko kaɗan wani abu ya ragu na soyayyar da yake mata ba. Sai dai kawai zai ci gaba da danna zuciyarsa har lokacin da Allah zai yaye masa soyayyarta gaba ɗaya. Duk da kuwa hakan ba lallai ya faru nan kusa ba. CY ne ya zo na ƙarshe kafin Asiya ta yi bacci. Ya zo da yamma ya samu ƙofar ɗakin cike da mutane sai ya juya bai ƙaraso ba. Yana sane cewa zuwansa dubiyan zai iya zama wani abu, amma bai damu ba saboda zuciyarsa ba za ta taɓa samun sukuni ba har sai ya ganta. Tunda aka nuno ta kwance a kan gadon asibiti, ya ji tsananin tausayinta ya kama shi. Ita ɗin wata ɓangare na zuciyarsa ne da ba zai iya yakicewa ba. CY da CY, me ka kawo min ne? CY ya miƙa mata ɗan ƙaramin box ɗin da ya shigo da shi. Asiya ta karɓi box ɗin, hannunta ya shafi hannun CY. Duk da hannun na roba ne, hakan bai hana CY jin wani abu ya ratsa jikinsa ba. Asiya ta buɗe box ɗin cike da farin ciki. "Chocolate? Shi ne ka kawo guda ɗaya? Marowaci kawai." Ta cire chocolate ɗin, ta ɓare ta fara ci. Allah ya shirye ka CY. Har da wani masa karama ka saka a box kamar wani abin kirki? Sallamar Abba ya saka CY da Asiya ɗagowa suka dubi Abba da yake bin Asiya da wani irin kallo. CY ya gaishe shi sannan ya yi wa Asiya sallama ya tafi. Su biyu ne a ɗakin saboda shigowar CY ɗakin ya yi daidai da ficewar Sumayya da ta je kiran nurse da za ta zo ta cire wa Asiya ruwan da aka ɗaura mata saboda ya kusa ƙarewa. Abba ya kira sunanta. Asiya? Sai kuma ya shiru saboda Sumayya da ta shigo tare da wata nurse. Bayan an cire ruwan, Abba ya musu sallama ya tafi. Asiya ta san akwai magana a bakin Abba, kuma ko ma menene abu ne da ba zai mata daɗi ba saboda yanayin fuskarsa tunda ya shigo babu walwala a tattare da shi. Ƙarfe 11:30 na dare, Sumayya na kwance a kan ƙaramin katifa a ƙasa, ta sa earpiece a kunne tana kallo, aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Bata ji da farko ba ma sai a na uku, ta miƙe da sauri ta kunna wutan ɗakin sannan ta je ta buɗe ƙofar. Ganin gwamna tsaye a bakin ƙofa sai ta yi saurin matsawa gefe tana faɗin, "Sannu da zuwa."
Ya mai jiki? Ya tambaya lokacin da ya shigo ɗakin. Ta amsa da sauƙi, an ce ma gobe za a sallame ta. Ta yi bacci ne? Tun ɗazu, Sumayya ta faɗa tana komawa gefe. Gwamna ya matsa kusa da gadon Asiya ya zuba mata manyan idanunsa. Bacci take hankalinta kwance don har hulan kanta ya zame gefe. Murmushi gwamna ya yi ganin wani baki-bakin abu a gefen bakin Asiya. Hannu ya kai zai goge mata. Asiya ta ɗan juya gefe ta kwantar da fuskarta a kan hannunsa. Asiya ta ɗan juya gefe ta kwantar da fuskarta a kan hannunta. Maimakon ya sa hannu a wajen, sai ya sa hannu a kanta. Ya fara shafa lallausan gashinta, ya warware bun ɗin da ta yi saboda ya ga tsayin gashin. Ya kai bakinsa ya sumbaci gashin goshinta da kuma saman hancinta. Ya kissing lips ɗinta a hankali sannan ya miƙe, sai ya ji ta ce, "I love you, Asiya." Munafiki, what did he think of himself? Sumi, kina ji na ko? Ta yi magana tana nuna yatsa, sai kuma ta juya ɗaya gefen ta ci gaba da bacci. Gwamna ya yi murmushi. Ya ji daɗi da ya fahimci abin da ke ranta shine sirrin da ya bayyana mata jiya. Ya yi wa Sumayya sai da safe sannan ya fita. Bayan tafiyarsa sai Sumayya ta fito da dariyar da take ta gimtsewa tuntuni. Washegari da safe Sumayya ta shiga tsokanar Asiya akan jiya gwamna ya zo ta faɗa masa tana son shi cikin bacci. Sumi, ba na son maganar banza. Ina da shaida fa anti, maƙaryaciya. Sumayya ta fito da wayarta ta nuna mata hoton da ta yi musu jiya daidai lokacin da gwamna ya kissing goshinta da kuma lips ɗinta. Asiya ta zaro ido tana faɗin, "Na shiga uku. Sumi, hoton nan gaskiya ne kuwa?" Sumi ta haɗe rai ta ce, "Ke da bakinki kika ce masa 'I love you, please kiss me.' Shi kuwa sai ya kissing ɗinki. Zan ci ƙaniyarki Sumayya. Ni ƙarshe da na ga kin kanainaye shi ma bar muku ɗakin na yi." Asiya ta yi saurin ɗaura yatsarta a baki tana tantamar maganar Sumayya. Ta sani tana da magagin bacci musamman lokacin da take yarinya, don har cewa ake tana taɗi har ma ta yi faɗa cikin baccinta. Amma anya za ta iya faɗin abin da Sumayya ta ce ta faɗa? Wani dalilin ne zai sa ta faɗa masa haka? Kai no, ta furta a fili tana goge bakinta da bayan hannunta da babu kanula. Sumayya kuwa ta fashe da dariya. Duk yadda ta nace akan Sumayya ta faɗa mata gaskiyar abin da ta faɗa cikin bacci ƙi ta yi. Sai maimaita mata maganar ta na farko take yi. Hakan ya sa wani ɓangare na zuciyarta ya fara yarda da maganar, yayin da ɗaya ɓangaren yake ƙaryata haka ko a mafarki. Allah ya sawwaƙe ta ce wa Saifuddin "I love you", balle har ta roƙe shi ya kissing ɗinta. Ƙarfe 12 na rana aka sallame ta. Ba su san ya aka yi 'yan jarida suka san da sallamar ba. Suna fitowa daga cikin asibitin, 'yan jarida suka musu ca suna neman ƙarin bayanin sace ta da aka yi da kuma jinyarta, ko kidnappers ɗin sun mata wani abu ne, sannan su wa take zargi da wannan aikin. Idan ba ta yi magana ba, matsala ne, idan ta yi ma matsala ne, don ko me ta faɗa ma sai an fassara shi zuwa wani abin daban. Shirun dai shi ya fi dacewa ta yi. Yaya Bello da Habibu ne suka sa ta a tsakiyarsu, suka ratsa 'yan jarida suka wuce da ita har wajen mota. Asiya bata samu zama da Abba ba sai dare bayan sallar Isha. Ya jikin naki? Da sauƙi Abba. Alhamdulillahi. Shiru ne ya biyo bayan abin da ya faɗa. Sai can kuma ya ɗago maganar rabon gadon Umma da za a yi. Me yasa da wuri-wuri haka? Me yasa kayan Umma zai kasance na magada? Mutuwa, zuciyar Asiya ya bata amsa. Ban ji daɗin yadda na same ki da wannan yaron ba. Asiya, ki riƙe aurenki da daraja don Allah. Abba, gaishe ni fa ya zo yi, shi ne kike mishi tarban da ba kya yi wa mijinki? Asiya ta ɗago da sauri ta kalli Abba cike da rashin fahimta. Ban san me kuka tattauna ba, amma na wuce na ji kina ɗaga wa mijinki murya. Kina ganin hakan ya dace, Shahida? Asiya, baki ɗauki aurenki da muhimmanci ba, baki ɗauki mijinki da daraja ba. Idan har saboda mun raba ki da Ubaidillah kika yi watsi da aurenki, to ki sani abin da kike babu abin da zai haifar miki sai baƙin ciki. Ban ji daɗi ba Asiya. Shi kenan ba za ki saki ranki ki rungumi aurenki a matsayin ibada ba? Abba shi ne bai ɗauke ni da daraja ba. He's using me for his campaign. Sai me? Abba. Sai me idan ya yi amfani da ke wajen campaign ɗinsa? Ba mijinki ba ne? Asiya ta saka hannu ta fara goge hawayenta.
Ita kam akan gwamna Abba kamar baya son ta. Sauran nasihar Abba ma dai Asiya ba ji ta yi ba, don rabi kuka rabi sake-sake take yi a zuciyarta. A rana ta uku da dawowarta sai ga Mahira da Junior sun zo gaishe ta. Lokacin da take asibiti, Hajiya Umma da wasu 'yan tsiraru cikin 'yan uwan gwamna sun zo sun gaishe ta. Sai yau ne Asiya ta zauna da Mahira saboda duk zaman da ta yi a gidan gwamna, Mahira tana Kacalla House. Yarinyar kan ba laifi, akwai hankali ba kamar Nana ba. Maganarta sanyi-sanyi, kominta a sanyaye. Ta yi tunanin Bilkisu Kacalla ce ta turo su, amma ga mamakinta sai Mahira ta ce mata gwamna ne ya ce su zo su gaishe ta. Junior ya saki jiki da su Ali da Gwani suka tafi da shi yawo. Ya jikin Nana? Asiya ta tambaya ganin shirin ya yi yawa don Mahira ba ta da yawar magana kamar 'yar uwarta. Da sauƙi, har yanzu ba a dawo da ita gida ba? Sun ce sai ta cika wata 6 a wajen. Amma kuna zuwa duba ta ko? Eh, muna zuwa duk weekend. Asiya tana ƙoƙarin updating wayarta saboda lokacin da aka bata wayar kafin a sako ta sun share kusan komai na kan wayar. Sai ta ji Mahira ta ce, "Anty Shahida, don Allah ki kula da Daddy, wallahi ba shi da lafiya." Asiya ta kalle ta da mamaki. Kanta a ƙasa ta ci gaba da bayani. Tunda aka ɗauke ki ba shi da lafiya, akwai ranar da ya zo gaishe da Dadda da zai tafi sai kawai gani muka yi ya faɗi. Ya ce wa Dadda kar ta faɗa wa kowa kuma har yanzu ya ƙi ya je a duba shi. He is always busy. Mommy ma kuma campaign ne a gabanta yanzu. Me yasa kike gaya min wannan? Because you are a good person. Asiya ta kau da kanta kamar bata damu da abin da Mahira ta faɗa ba. Sai yamma kafin suka tafi, lokacin da aka dawo da Junior ya yi fitu-fitu da shi wai ball ya buga. Da ke yaron kullum a takure yake. Yanzu da ya zaga unguwa ya yi wasa da sa'anninsa da ma waɗanda suka girme shi, sai ya langwaɓe jikin Ali ya ce ba zai tafi ba. Da ƙyar Asiya ta lallashe shi akan za a kawo shi gobe, sannan suka tafi. Bayan tafiyar su Mahira, Asiya ta shiga jujjuya maganar da Mahira ta mata, da ma maganar Abba da ya tsaya mata a rai tun jiya. Ta kasa yarda cewa gwamna ba shi da hannu a sace ta da aka yi, saboda alamu sun nuna shi munafiki ne. Amma yanzu kuma maganar Mahira ya sa ta fara tantama da abin da ta sa wa ranta. A wani gefe kuma kalaman gwamna na ranar suna kashe mata jiki, suna tunkuɗe duk wani haushinsa da take ji. Ina son ki Asiya. Duk lokacin da ta tuno waɗannan kalmomi sai ta dinga jin tsikar jikinta na tashi, sannan ƙwaƙwalwarta na ƙoƙarin gano mata a wane siga za ta fayyace kalaman. Shin gwamna yana son ta a matsayin matarsa ne ko kuma a matsayin wacce ya kamu da soyayyarta? Kwananta 5 a gida ta warware kamar ba ita ba. Ranar ne kuma aka raba musu gadon Umma. Washe gari Abba ya ce ta tattara ta koma gidanta. Tun maganar da Abba ya mata take shakkarsa, don haka da ya yi maganar ko musu ba ta yi ba, ta kira Yaya Bello ta ce ya zo ya ɗauke su bayan sallar magariba. Abin mamaki, gidan gwamna ta ɗauka za su wuce, sai ta ga ya yi hanyar gidan gwamnati. Yaya Bello, ka kai ni gidansa, ba na son hayaniyar wancan gidan. Mai girma ne ya ce nan gidan za a kawo ki. Ta yi shiru ba don ranta ya so ba, sai don tana ƙoƙarin bin nasihar Abba. Shi ne da ikon saka ta a duk inda ya ga dama, tunda sunan matarsa take amsawa. Mommy, where is Ancha'u? Junior ya yi wa Bilkisu tambayar nan ya fi a irga. Yanzu ma Safiya ce ke zuba masa abinci, shi yasa ya tambaya saboda tunowa da ya yi da ita. Na gaya maka kar ka sake tambayar Hansa'u a gidan nan, she's gone. Mommy, why? Ni kam ko yarinyar nan mayya ce, kullum minti ɗaya biyu sai ka tambayi Hansa'u? Eat your food ko kuma na hana ka zuwa Kacalla House gobe. Gidan su Ali zan je gobe. Waye kuma Ali? Alin gidan su Asiya. Oops, Aunty Asiya. Daidai lokacin Asiya ta shigo dining room ɗin da sallama. Speaking of the devil, Bilkisu ta faɗa a ranta. Ɗakin da Asiya ta zauna kwanan baya an rufe shi. Da ta tambayi wata mai aiki sai ta ce Bilkisu ce ta rufe. Ina buƙatar key ɗin ɗakina. Wani ɗaki fa? Asiya ta haɗe gira ta ce, ɗakin da ya dace da matar gwamna. Bilkisu Kacalla ta saka dariya. Dariya sosai har da buga tebur. Asiya da Junior suka zuba mata ido. Gwamna yana zaune a falo yana karanta jarida lokaci zuwa lokaci yana ɗan kurɓan tea. Safiyar Lahadi ne kuma ya yi niyyar babu inda zai je da safe sai yamma idan ya fita duba 'yarsa Nana.
She's improving sosai, ba kamar farkon kaita ba, don har kamar zarewa ta yi saboda ƙwayar da ta daina sha. Kwanan Asiya ɗaya kenan da dawowa gidan, kuma tun dawowanta bata haɗu da gwamna ba. Sai yanzu da ta zo falonsa. Barka da safiya. Tunda ta buɗe ƙofa yake binta da wutsiyar ido, amma ba za ka gane hakan ba saboda gilashin da ke idanunsa akwai ɗan duhu. An tashi lafiya? Lafiya. Shiru ne ya biyo bayan hakan na wasu mintuna da za su iya haura 2. Ranan a asibiti sai ta yi shiru saboda nauyin maganan. Har yanzu ta kasa yarda da maganar Sumayya, amma kuma hoton da ta gani yana yawan yi mata shawagi a idanunta, musamman idan ta rufe ido. Wani lokaci tana duba hoton a wayarta saboda ta ƙara fassara hoton da Sumayya ta ɗauka. Ta saka Sumayya goge hoton a wayarta, amma kafin nan sai da ta tura hoton zuwa nata wayar ba tare da sanin Sumayya ba. Ina jin ki. Ina so ka manta da abin da na faɗa cikin bacci saboda shirmen bacci ne. Gwamna ya ajiye jarida a kan cinyarsa ya kalle ta ya ce, Ni kuma sai nake ganin kamar kin faɗi abin da ke ranki ne, don abin da ka kwanta da shi, da shi kake tashi. A'uzu billahi, ni wallahi ba abin da zai sa na yi irin wannan tunanin, balle na furta munanan kalmomi haka. Ta rage muryarta ƙasa-ƙasa ta ce, Sai ka ce wata karuwa. Gwamna bai gane inda ta dosa ba, amma ya ce, Shikenan, idan kin ce a rufe maganar, za a rufe ta. Amma Allah shirmen bacci ne ba komai ba, ka manta da duk abin da na faɗa. Ta tare shi da sauri. Sai da ya kalle ta kamar mai nazari sai ya ce, Shikenan, zan manta da komai. Ina so na je garinmu, mama ba ta da lafiya. Ki haƙuri, zuwa wani lokaci sai ki je, amma ba yanzu ba. Har ga Allah ba ta ji daɗi ba, sai dai kuma yanzu ta yi alƙawarin yi masa biyayya gwargwadon iyawarta tun lokacin da Abba ya mata faɗa. Sati ɗaya da zuwan Asiya, ta lura Hansa'u ba ta gidan. Da ta tambayi masu aiki sai aka ce mata tunda ta tafi ƙauye ba ta dawo ba. Ta ja bakinta ta yi shiru, dama saboda ta saba da ita a gidan ne ya sa ta tambaya da bata ganta ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.